A cikin kwanakin nan ne shahararren mawaƙin Najeriya mai suna Davido da shi da Ice Prince suka saki wani waƙa mai suna Alhamdulillahi, wanda wannan fastan ya yi ta yawo. So amma dai game da short bidiyon da ya bayyana, an hango shi a saman speaker na masallaci, inda wasu kuma a ƙasa suka yi shirin za su yi sallah da sallaya, wanda farko ga shi dai kamar addu'a suke yi, suka zo suka tada sallah suna sallah. Sannan kuma sai gashi kuma an nuno suna dansa rawa suna waƙa, ga liman a gaba ga mamu kuma, wanda ƙa'ida addinin Musulunci wurin sallah ba wurin wasa ba ne, wuri ne wanda al'umma suka ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, wuri na nutsuwa, wurin da ake yin ibada a bauta ma Allah. A matsayin shi na wanda yake mabiyin addinin Kirista, babban kuskure ne da yin waƙa da siffanta addini. Wannan alamu ne na rashin darajawa da mutunta addini. Ana ta kiraye-kiraye akan hukuma ya kamata su ɗauki ingantaccen mataki domin shiga tsakanin mutanen da suke ɓangaren addinai, saboda a samu hukunci da kuma doka wurin kimanta da mutunta addini. Duk lokacin da musulmi zai yi wani waƙa ko wani abu in zai alaƙa da Kiristanci, so ya zamanto ya san abun da suke mutunta suke kimanta. Haka idan Kirista zai yi waƙa abun da ya shafi na addini da ya shafi Musulunci, ya san kimansu da mutuncinsu, in ya ketara a masa hukuncin da ya dace da shi. Mu dai fatan mu shine Allah ya shirye shi in mai shiruwa ne, idan ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah tsine mishi albarka, Allah fatattaka al'amarin rayuwar shi. Kar ku manta ku danna wa tashan mu subscribe, wato Tumbin Giwa TV, domin samun ingantattun labarai. Mun gode.